Za mu tashi babu bayani kaunil qur'anil azimi huwa al-mu'jizatil kubra, huwa al-mu'jizatul kubra, wa kaunin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akthar al-anbiya'i tabi'an yawmal qiyamati. Babin da ke bayani kasantuwar Alƙur'ani shine mu'ujiza mafi girma da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A takaicen takaitawa kenan, a dukkanin mu'ujizoji da Allah ya baiwa annabawa gaba ɗaya, to mafi girman mu'ujiza ita ce Alƙur'ani. Domin a cikin annabawa Annabi shine babba. A cikin mu'ujizar da Allah ya baiwa Annabi, Alƙur'ani shine babbar mu'ujiza. To kenan Alƙur'ani ita ce mafi girman gagarabadan gagararru. Fassarar mu'ujiza kenan da Hausa. Ma'ana mutanen da ake ganin sun gagara, to menene kuma ya gagare su? To shine da Larabci ake kira mu'ujiza. Ma'ana Larabawa a wajen fasaha da ƙwarewa da magana da iya tsari, babu wanda ya kai su duk duniya a cikin waɗanda ke magana. To sai kuma Allah ya zo da maganar da ta gagare su. To don haka sai Alƙur'ani ya waye gari sai ya zama al-mu'jiza al-kubra, gagarabadan gagararru. Ma'ana su gagararru ne, sun gagari kowa, su kuma Alƙur'ani ya gagare su. Jama'a, kun fahimci wannan Hausar da kyau? Sai kuma ya ce wa kaunin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akthar al-anbiya'i tabi'an yawmal qiyama, da kuma bayanin da ke tabbatar da cewa Annabi Muhammad shi ya fi kowa yawan mabiya a ranar alkiyama. Me yasa aka ce a ranar alkiyama, wanda mabiya tun a nan duniya suke, amma sai aka ce a ranar alkiyama? Saboda ai ranar alkiyama ce za a haɗu da kowane annabi da mabiyan shi. To a lokacin ne za a iya tabbatar da waye ya fi yawan mabiya. Amma a nan duniya Nuhu ya zo ya wuce da mabiyan shi, Lut ya zo ya wuce da nashi mabiyan, Ibrahim ya zo ya wuce da nashi, Yunusa ya zo, Musa, Isa, kowanne. To amma a ranar lahira Allah Maɗaukakin Sarki zai tattaro dukkanin annabawa, kowane annabi da jama'a shi. To a lokacin gaskiyar ƙididdiga za ta bayyana cewa mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi ainihin wato kowanne mabiyan annabi yawa. Me wannan babin za ku ga ya ɗan saba da naku ko? Na'am. A inda za ku ga naku yana cewa babu wujubil imani bi risalati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama ila jami'in nasi wa naskhil milali bi millatihi. Haka ne? Babin da ke bayanin wajabcin imani da saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wato a matsayinka na musulmi mumini, da duk wani wanda ba musulmi ba ma mumini, da ana kiran shi zuwa ga wajabcin yayi imani da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin shi Annabi ɗan aiken Allah ne zuwa ga dukkanin halittu baki ɗaya, mutane da aljanu, maza da mata, baƙaƙe da farare. To wannan babi zai karantar da mu wajabcin imani da saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda saƙo ne zuwa ga dukkan mutane, da kuma bayanin cewa zuwan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama to ya shafe dukkanin wani addini kaf da Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa aikowa a bayan ƙasa. Idan har ka fahimci cewa zuwan addinin Annabi Muhammad ya shafe duk wani addini da ke bayan ƙasa daga cikin addinan da Allah ya aiko annabawa da su, ina kuma addinan da ba Allah ya aiko ba? Famin babi aula su kam dama ba addinai ba ne. Ma'ana addinin Musulunci da Allah ya aiko Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Hud da Annabi Nuh da duk waɗannan manyan annabawa, zuwan Annabi ya shafe wannan addinin nasu kaf. Duk wata ibada da bauta da wani littafi da karatu da fatawa da kai da sunan addinin Annabi Musa, to zuwan Annabi ya tsaye da wannan, ta zama da garan nan ba daidai ba ce.
Ta Annabi ce daidai kawai. An fahimta, jama'a?